Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 43. Inna Halima. Cikin tausayawa take kallon Inna Kulu wacce duk ta fita hayyacinta. Gata ta goya Hassana, Usaina na hannunta, tana jijjigawa, suna ta tsala kuka, ita ma tana kuka. Yanzu fi sabilillahi ya Kulu ba za ki bawa yaran nan abincin ba? Tun fa safe suke wannan kuka. Inna Halima ta faɗa tana fitowa daga ɗaki. Ko kallonta Inna Kulu ba ta yi ba, sai kuka take tana jin kamar ta wallar da Usaina, sannan ta sauko da Hassana ta wallar duka. Ta saka ƙafa ta talitse 'yan banza. Gabanta Inna Halima ta nufa ta kai hannu tare da karɓar Usaina. Ta ce yana da kyau dai ki sani shi ɗa na kowa ne, kuma da ɗa da dukiya duka ba a masu mugunta. Waɗannan yaran da kike gani sai kiga sun ji kanki fiye da yaran da kika haifa. Duk wannan maganar da Inna Halima ke yi ko saurara ta Inna Kulu ba ta ba, ta ci gaba da kukanta har da durƙushewa. Ƙyale ta Inna Halima ta ɗauki zani tare da goya Usaina, sannan ta nufi wajen da suke ajiye gasara ta gutsura ta yi kicin. Babu ɓata lokaci sai gashi ta damo masu kamu, ta fito da shi tana fifita. Sai da ta gama bawa Usaina ta sha ta ƙoshi, ta sha ruwa, sannan ta kunto Hassana da ke bayan Inna Kulu. Har lokacin tana tsugunne tana kuka. Ita ma Hassana sai da ta ƙoshi sannan Inna Halima ta silla musu wanka, ta ɗauko 'yan tsummokaransu ta saka musu. Sannan da ta shimfiɗe su akan gadonta, ta zuba musu idanu tana fidda hawayen tausayin su. Tunanin irin rayuwar da za su yi a duniyar take yi. Gashi dai sun fito 'yan biyu abinsu masu kama da juna kamar an tsaga kara. Gashi uwarsu ta mutu ta bar su bayan ita kanta bata san wane ne ubansu ba. Kai, wannan rayuwar har ina? Allah ya kawo muku mafita. Ta faɗa tana ƙarasa share hawayen fuskarta. Haulat tana kwance kan cinyar Kabir yana wasa da jelar gashin kanta. Suna fira cikin annashuwa da farin ciki. Ɗaga kai ta kalle shi ta ce wallahi sweetie, yaran Murja sun bani tausayi. Kaga irin kukan da Inna Kulu ke yi? Wallahi kamar za ta haɗe zuciya saboda kuka. Su kansu yaran kukan suke yi. Sai na ji kamar na ɗauko su na taho da su na kula da su. Dan kwaɓe baki Kabir ya ce ni fa bana son zancen mutanen gidan nan naku. Inna Halima ce kaɗai mutum ne kirki a cikin gidan nan. Duka haushinsu nake ji saboda azabtar min da ke da suka yi. Kuma ai duk abin da suka shuka suke girba. Da haka ki rabu da su kawai ki kama rayuwa. In ya so idan kina son taimakon su ne sai ki faɗa mana taimake su. Dan jinjina kai Haular ta ce wallahi sweet, dan baka ba ga Hadiza ba ma. Ka san me? Lokacin da ta zo gidan gaisuwar nan ko gabaki ɗaya jikinta shatin bulala har da fuskarta. Kowa ya ganta ya san tana cin mawuyacin hali. Ga leɓenta duk ya farfashe ya tsatsage har kumbura fa yayi kamar balo. Allah daga ganin leɓen Hadiza ana coka tsinke zai ɓuɓɓule. Wata dariya Kabir ya saki yana jan bakin Haulat ya ce baki da dama honi, kin iya bada labari. Baki ji fa ba yadda kika bani dariya ba. To ina tunanin ko zani ta mijin ke yi ne. Ka faɗa Haulat ta ɗaga ta ce wa ya sani ne? Ni fa goben Allah insha Allahu ina son na je gida dan ina son ganin innata. Kamar zai hana ta sai kuma ya ce to shikenan, gobe ki shirya da wuri sai na kai ki daga nan sai ki taho da mai aikin tunda inna ta ce an samu. Inna Habiba kallon Hadiza take yi cikin tausayawa ta ce kina nufin uwarsa na ganin yake cin ubanki haka? Wai ma me ya same ki ne a baki haka? Na ga bakin ki na neman ruɓewa. Kukan Hadiza ne ya ƙaru ta fara jan majina tana neman amsar da za ta ba wa innarta. Wata zuciya tana ce mata kar ki faɗa, wata zuciyar na cewa ki faɗa ko Allah zai sa ƙarshen auren ki ya zo. Da sauri ta kama hannun innarta ta ce inna, ina cikin masifa da wahalar rayuwa. Ina tabbatar miki wallahi idan har na cigaba da zama da ɗan talle kashe ni zai yi. Zaro ido Inna Habiba ta yi ta ce abin har ya kai haka wai? Gyaɗa kai Hadiza ta yi ta ce wallahi inna ya fi ma haka. Ina ɗan talle ta baki fa yake saduwa da ni. Tun lokacin da na dawo bani da tsarki ya fara min hakan kuma haka kuma har yanzu haka yake yi. Sai na yi kuka sosai ina roƙarsa sannan zai sa da ni ta ƙasana. Kuma yana farawa zai fito ya ce wai nan babu daɗi kamar dussa, wai bakina ya fi daɗi. Inna ina cikin masifa. Mutuwar zanne Inna Habiba ta yi a lokacin da Hadiza ke shaida mata wannan mummunan labarin kamar a ƙasar kafirai. Har sai da Hadiza ta ƙwala ihu jin maƙogwaronta zai tsage. Dan ɗazun nan ɗan talle ya gama surfarta a baki sannan ya fice. Da sauri Inna Habiba ta dawo hayyacinta ta ce menene? Murja a shaƙe. Murya a shaƙe Hadiza ta ce inna maƙogwaro na zan mutu inna. Kafin inna ce wani yunƙuri tana Hadiza ta fita tsakar gida tana kakarin amai. Sperm ɗin talle wanda har yanzu ta kasa sabawa da shansa. Da sauri innata ta fito tana salati ganin yawu da jini suna zuba a bakin Hadiza. Kuka Inna Habiba ta saka ta ce wallahi idan ɗan talle ya kashe min ya sai kowa ya mutu. Na rantse da Allah idan Hadiza ta mutu sai na yi sanadiyar rugujewar duniyar nan baki ɗaya. Ina ɗan talle.
Da gudu ta fito daga ɗaki ta yo kan Hadiza tana, "Lafiya?" A tsorace take kallon jinin da ke fita daga bakin Hadiza don bata lura ba ma da farko. "Sannu Hadiza," innar ɗan talle ta faɗa tana kai hannu za ta kama ta. Da sauri Inna Habiba ta kai hannu ta ture innar ɗan talle ta ce, "Kar ki sake ki taɓa min ya, shegu 'yan iska dangin jarababbu. Ta yaya kina gidan a gaban idonki ɗanki yake aikata aikin kafirai? Wallahi yau ɗan talle sai ya sakar min 'yar. In ba haka ba na sauke muku buhunhunan rashin mutunci." Haba innar ɗan talle ta riƙe ta ce, "Ikon Allah, wai me ke faruwa ne? Ni kan ban da masaniyar komai. Ni fa ta ranar da Hadiza ta dawo cikin gidan nan na tattara kayana na tafi ƙauye. Na ce sai na yi wata 3 ban dawo gidan nan ba. A lokacin na san gishiri ya fara sauka daga kan kaza, dan ba zan iya rashin kunyar ɗan talle ba. Yau yau ɗin na dawo, shi ma saboda malam ya matsa ni, kuma ko awa 3 ban yi da shigowa gidan nan ba. Ko ba haka ba Hadiza?" Gada kai Hadiza ta cikin azaba tana zuba ruwa a bakinta tana kuskurewa da ƙyar. Ganin Inna Habiba na ta surutai kamar wacce ba ta hayyacinta yasa inna ɗan talle ta leƙa waje tare da neman yaro ta aike shi da ya je ya kira mata malam ɗin, dan abin ya fara fin ƙarfinta saboda ta fara tsorata da yanayin Inna Habiba, saboda har naushi take kawo wa innar ɗan talle idan ta zo kusa da ita. Hakan yasa ta yi soro ta tsaya tana tsumayen ganin ta inda malam ɗin zai ɓullo. Washe gari tana asubar fara haular ta gama shiri ta fara tsumayen kammalawar Kabir. Bakinta a zumbure take kallon sa kamar za ta yi kuka. Ƙara duba agogo ta ce, "Dan Allah sweet, ka taho mana, karfa mu makara." Dariya Kabir ya ce, "To mu da ba asibiti za mu je ba, gida fa za mu je. Kuma kin san yau weekend ce, babu aiki, saboda haka gaskiya barci zan koma ma." Kuka ta saka ta ce, "Kai ne fa kace na shirya da wuri mu tafi." Rufe idon sai yana juya mata baya ya ce, "To na fasa, ki ma zo ki kwanta." Wanke kafaɗa ta ce, "In dai ni dai gaskiya bana jin barci." Tashi yana mata mayan kallonsa ya ce mata, "Kin san Allah, sai mun yi barci mun tashi sannan za mu tafi." Kuka Haula ta saka ta ce, "Amma fa har wanka ne kuma ba ga na yi kwalliya ba. Ni dai kawai ka kwanta, ni zan jira ka a falo har ka tashi." Murmushi yayi sanin abin da take gujewa, shi ko ya san sai yayi yau saboda rabansa da ita kusan kwana 4 kenan. Bai ce komai ba, kawai ya janyo ta jikinsa tare da tuje mata ɗan kwalin. Ya fara zuge mata zip ɗin rigarta yana shinshina wuyanta da yake tashi wani sirtaccen ƙamshi. Wajen sa Hadiza kuwa kowa na zaune ya zuba tagumi zugum zugum kamar an yi mutuwa. Baka jin komai sai tashin kukan Hadiza wacce ta rakuɓe a jikin Inna Habiba tana rawar ɗari. Rai ɓace baban ɗan talle ya kalle sa ya ce, "Wallahi ba dan raba aure babu kyau ba, yau da sai na tsinke igiyoyin aurenka da Hadiza saboda tsabar baka da tunani. Haka aka ce ana wa mace? Idan ma laifi ta maka kake neman hukunta ta, a haka ake hukuncin?" Cikin hasala ya ɗaga wani sanda da ke ɗakin nasa ya jefe sa da shi. Ya ce, "A gidan ubanka aka gaya maka ana saduwa da mace ta baki, ko kuwa ka ji Alƙur'ani ko hadisi inda aka faɗa haka? Wallahi ɗan talle ka kiyaye ni. Yanzu saboda rashin imani ka kalli bakin yarinyar nan, jibiyar da maƙogwaranta ya kumbura saboda azaba. Na rantse da Allah yanzu nan ka bata haƙuri ko ne maka baki, shashasha mara tunani." Zuciyar ɗan talle fal haushin Hadiza ya ce, "Ki yi haƙuri Hadiza." Ka samu sa Hadiza ta sai kuka kawai da take ta rabza. Sannan ɗan talle ya kalli Inna Habiba da ke aukin jefa masa mugun kallo. Ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan kuma ba." Bata amsa ba sai tsaki da ta yi ta ɗauke kai tana ƙunƙuni don ba haka ta so ba. Ta so a ce raba auren akai. Haƙuri ɗan talle ya bawa baba sannan ya kalli Hadiza yana tunanin hukuncin da zai ɗauka a kanta na tona masa asiri da ta yi. Nasiha baba yi wa ɗan talle kuma sannan ya gaya masa baya son duka, baya son shashanci. Idan ma ilimin zaman aure ne ba shi da shi, yana da kyau ya je ya nema don su samu zaman lafiya. Inna Wuro. Inna Wuro. Kallon Zahra ta ido fal hawaye ta ce, "Kai ko Zahra, ka yi haƙuri da kukan nan haka. Kukanka na sa na ji ina kuka ne ma. Idan gida kake so ka yi haƙuri, za a nemo maka gidanku. Ka yi haƙuri Arɗo ya ta dawo daga gidan mai garin nan sai mu yi magana kaji." Ɗakai Zahra ta ido fal hawaye cikin sanyin muryarta ta ce, "Nan a ina nake?" Ɗakai Inna Wuro ta ce, "Kana garin Jahun ne. Ka san Jahun?" Girgiza kai Zahra ta tana tunanin sunan gari ne haka don bata taɓa jin sunan ba kwata-kwata. Jin ta yi shiru sai Inna Wuro ta ce, "Kai a wane gari kake ne?" Ɗakai Zahra ta kamar mai tunani sannan ta ce, kamar za ta tuna sai ta ce, "Na manta sunan garin da nake, ban sani ba." Haba Inna Wuro ta riƙe ta ce, "Yau idan ka manta sunan garinku, Zara ya zaka koma gida?" Girgiza kai Zara ta yi tare da tashi ta fita bayan gidan tana wasa da kara a hannunta. Tunanin yadda za ta koma gida ta tarar da Hajiya take. Idan ta koma ta ga haƙoranta bai cimma ruwa ba na salwantar da rayuwarta, wani mataki za ta ɗauka a gaba?
Ta san Hajiya ba za ta taɓa zubar da makaman yaƙin ta ba har sai ta ga bata numfashi a duniya. Da haka bata manta sunan garinsu ba, amma ba za ta faɗa ba saboda bata son ta koma gida. Share hawayen fuskarta ta ce, Allah sarki ya Kabir, ko ya kaji a lokacin da ka neme ni ka rasa? Oho, ko ya rayuwarka take ciki yanzu? Kuka ta fashe da shi har tana dafe ƙirjinta saboda tunawa da ta ko dai Hajiya ta kashe yaya Kabir ne. Tsugunnawa ta fara rera kuka har tana riƙe wuyanta saboda yadda take jin numfashinta na ɗaukewa. Da sauri na wuru ta fito tana salati da fillanci tana riƙe ta daidai sanda Ardo ya shigo yana furta kalmar lafiya Kabir. Kallon Alhaji yake yi a cikin mamakin maganarsa, ya ma rasa wace irin amsa ya kamata ya bashi saboda tsananin baƙin ciki. Wai Aisha, Aisha ta ce wai tana son sa? Abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. To Allah ya tuba, ko da bai yi aure ba kuma mata sun ƙare a cikin duniyar nan, me zai yi da Aisha? Yarinya kamar kunya, mara kunya wacce bata san mutunci ba. Dafa sa Alhaji ya ce baka ce komai ba. Kasa cewa komai Kabir kawai sai ya fashe da dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya kalli Hajiya wacce ta tsira masa ido ko kiftawa baya yi. Ya ce yanzu kuma ta nan kika bullo? Hajiya kenan. Wai shi yaushe zaki fita daga rayuwata ne? Yaushe zaki sadu da ki gane cewar wanda ya mutu baya dawowa? Tabbas har yanzu duhu kike gani a cikin rayuwarki. Wai ki har yanzu ba za ki ƙoƙarin haska rayuwarki ba kafin ki baƙunci inda mama ta tafi? Juyawa ya kalli Alhaji sannan ya ce Abba, ka san zuciyar wannan matar ba ta da kyawu. Ta yaya za su shirya abu su zo su gaya maka kuma ka yarda? To wallahi wannan haɗin da Hajiya take son ta yi duk shiri ne. Na yarda za ta samu galabar ganin bayana kuma wallahi ba za ta ci riba ba. Juyawa ya kuma yi wajen da Hajiya ke daskare tana matsar hawaye. Ya ce ki saka a ranki ba za ki taɓa samun galaba akan Kabir ba. Kabir da shan Allah ne, ni murcin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Sannan na san tun kan yanzu kin sha jin ana cewa idan hasken rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta ko? To ni ne wannan hasken ranar Hajiya. Ya faɗa yana nuna kansa ransa na suya da tafasa. Aisha jin Kabir ya gama maganarsa zai fita, ta fito daga ɗaki da gudu ta fara fizge-fizge wai za ta mutu har da dafe zuciyarta. Duk haka bai ishe ta ba, ta buɗe wata kwalba tare da kaiwa bakinta tana cewa rayuwata ba ta da amfani muddin na rasa ka ya Kabir. Gwara na mutu na huta kawai. Da sauri Hajiya ta ɗan kwaɓe kwalbar fiya-fiyar da ke hannun Aisha tana kuka, tana roƙarta da ta riƙe ta akan ta yi haƙuri, Allah zai kawo mata wani. Dariya Kabir ya tare da girgiza kai, ya yi tsaki, ya yi hanyar fita daga falon. Saura kaɗan ya kai ƙofa Hajiya ta ce, don Allah ka taimaka min Kabir, kada ta rasa rayuwarta saboda kai. Dan juyowa ya kalle su ya ce mutuwarta ta fi mata sauƙi akan ta saka ran cewa zan aure ta a cikin duniyar nan. Me kake nufi? Alhaji ya faɗa yana tashi tsaye. Ba tare da Kabir ɗin ya juyo ba ya ce masa ba zan aure ta ba Abba. Ba zan taɓa kuskuren kai kaina halaka ba. Ya faɗa ya fice daga falon, hawaye na sako masa. Haulat, yanzu dan Allah inna waɗannan jariran ake bawa koko? Haba inna, sun yi ƙanana da yawa wallahi. Ai sai wani ciwon ya kama su. Girgiza kai inna Halima ta ce wallahi ba dan na saka baki ba, na tsaya tsayin daka da tuni daga yaya kulan har waɗannan yaran ba sa nan. Don wallahi malam korar kare ya masu. Shekaran jiya ya ce babu wacce ta isa ta yi masa renon shegu a cikin gida. To ta yaya zaki tunanin zan je masa da batun wai ya dinga sai masa madara ana ba su? Wallahi na san raina ne zai ɓaci kawai a banza. A jiya zuciya Haula ta sauke ta ce to ni dai gaskiya zan ɗauki nauyin madararsu da ruwan da za su dinga sha da famfas da kayan sakawarsu. Kai ni duka ɗawainiyarsu ma zan ɗauki in har za ki amince min innata. Baki washe inna Halima ta fara shi wa Haulat albarka da mata addu'a kala-kala da wannan jihadin da za ta yi. Hawaye ta share ta ce inna dole ne na yi wa yaran nan gata. Ba zan bari su yi kukan maraici ba inna. Kina kallo fa ni ina da uwa da uba ga dangi amma rayuwata ta shiga walagege. Ba dan da sauran shan ruwa a gabana ba ai da wani zancen ake yi a kaina ba wannan ba inna. Ina tausayin marayu inna kuma na ɗauki alƙawarin insha Allah sai na tallafi rayuwa da duk iyawata inna in dai raina da lafiyata sun kai. Suna zaune nan Haulat ta yi wa Muntari transfer ɗin kuɗi masu yawa ta lissafa masa dukkan abin da suke buƙata. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Muntari ya shigo da kayan niƙe-niƙe kama daga ruwan Swan, pampers, madarar yara da kuma kayan sakawa. Fitowa mutan gidan suka yi har da baba wanda ya tashi yau baya jin daɗin jikinsa. Ga wannan masifar ta girgiza shi ta gidan Hadiza, shi yasa ya ƙule a ɗaka yana kyarma. Da ido suke bin Muntari har ya gama shigowa da kayan, sannan baba ya ce Muntari wannan kayan fa. Kallon Haula ta yi wacce ke tsaye ta sha ado, kana kallon ta kasan tana cikin kwanciyar hankali. Ya ce Haulatu ce ta tura kuɗi ta ce a siyo wa 'ya'yan Murja. Kallonta kowa ke da mamaki falransu suna tunani. Dama ita ina yi ba ko gaisuwar Haulat ma bata amsa ba da ta zo gidan.
Ita kuwa Inna Kulu tana ɗaka a kule tana zazzaɓin damuwa da ciwon kai. Da sauri baba ya ce, "A'a kai, masha Allahu, Haulat, wannan ai wannan irin hidima haka, to Allah ya biya ki ya saka miki da alkhairi." Da amin suka amsa ita da Inna Halima da Muntari. Sai can baba ya ce, "To yanzu idan suka ƙare, wa zai ci gaba da sai masu? Ni dai wallahi ba zan barnatar da kuɗina akan waɗannan yaran ba, dan ni ma ta kaina nake yi." Murmushi Haulat ta cikin ladabi ta ce, "Ai baba, insha Allahu daga rana irin ta yau ni ce zan ci gaba da ɗaukar nauyin komai nasu, hatta ya asibiti ma idan aka kai su a yi min magana na turo kuɗin maganin." Hamdala Inna Kulu ta tare da fashewa da kuka, ta riƙe hannun Haula ta ce, "Allah ya miki albarka Haulatu, hakika ke ya ta gari ce, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ashe daman sharri yana juyewa alkhairi, dan Allah ki yafe min duk abin da ne miki Haulatu." Cikin kunya da nauyi Haula ta ce, "Babu komai inna, na yafe miki." Kuka Inna Kulu ta zauna tana yi wurjanjan tana faɗin, "Wannan fa shine ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu." Ita ko Inna Habiba wani uban tsaki ta daka ta ce, "Aikin banza." Sai hanyar ɗakin ta za ta shige. Har za ta shiga Haula ta hanzarin cewa, "Innar Hadiza, ga wannan babu yawa." Da sauri ta jiyo ta yo kan Haulat wacce ke ƙoƙarin buɗe jakarta ta tsaya. Kuɗi Haulat ta ɗauko kimanin 20,000 20,000, kowanne da kyauro a jiki, ta miƙa masu. Karɓa Inna Habiba ta tana wani jujjuyawa da taɓe baki, ta gaba babu nagode. Ta banko ƙofar ɗakin ta tana jin zuciyarta na mata suya. Inna Habiba yadda idanun da suka kaɗa suka yi jawar, sai ka rantse cewa kwana tai tana kuka, kuma ba wani abu ne ke ɗawainiya da ita ba illa hasada da baƙin cikin Haulat da take yi. Ba za ta iya ba, ba za ta iya zuba idanu tana ganin Haulat na samun ci gaban rayuwa ba, alhalin a sanadinta ne ta rasa ɗanta ɗaya tamkar da dubu, sannan kuma ga ɗayan ‘'yar tata tana gidan aure a cikin mawuyacin hali. Daga kanta ta kalli malam sannan ta ce, "Yanzu malam, haka zan haƙura na zuba idanu baƙin ciki ya ajali na? Kar fa ka manta tun farkon zuwa na na sanar da kai makasudin abin da ya kawo ni, dan Allah ka taimaka ma malam." Tsaki malam yana kallon ta cikin kufula ya ce, "To wai me kike so na ce miki? Ƙarya kike so na gilla miki ko kuwa gaskiya kike biɗa? Ba na son shashanci da dashin hankali ba. Wai ba a gidanki a gabanki na buga ƙasa ba ne? In ce ina buga ƙasar na gaya miki abin da na gani. To idan ma baki ji ba, bari na ƙara maimaita miki. Haulatu ba za ta taɓa ba, kuma tauraron Haulatu mai haske da zafi ne. Muddin na nace sai na taɓa ta, to gabaki ɗaya aikin da na daɗe ina yi zai ruguje, kuma ke kanki masifar da kike ciki sai ta kuma ninkuwa. Kuma kar ma ki sake ki ce wai idan kika bar nan za ki je wani wajen, don wallahi tuntun na hango miki shiga bala'i muddin kika nace sai an taɓa Haulatu. Don haka tashi ki bani waje." Tashi Inna Habiba ce tana matsar hawaye, tana jin ƙirjinta ya mata nauyi kamar an ɗora mata dutse. Yanzu shikenan haka za ta zuba idanu tana kallon rayuwar Haulat ta haɓaka, sannan tana kallon rayuwar ‘yarta Hadiza ta nakasa? Wallahi da sake, babu wanda ya isa ya cire mata wannan burin nata akan Haulat da Hadiza. Haka dai ta taho gida tana share hawayen fuskarta har za ta yi kwanar gidansu. Kawai sai ta canza hanya ta nufi gidan Hadiza, furtai furtai duk yunwa take ji. Hajiya Turai. Kallon Hajiya Jamila ta ce, "Gaskiya yaron nan akwai matsiyaci. Yanzu rashin mutuncin da ya muku kenan? To wallahi zai sani, dan in ya san wata bai san wata ba. Saboda haka ina nan daman na samu wata matsafiya a garin Bangalo. Can za mu kai ɗan shegiyar a tsaface mana shi. Sawa za mu yi a masa tsafin da ko gawar uwarsa ya gani akan ruwa tana tangal-tangal ba zai matsa ba har sai mun bashi umarni. Saboda haka ki bar ni da shi kawai." A hankali Hajiya Jamila take kallon Hajiya Turai ta ce, "Wallahi haka kawai gabana ke faɗuwa Hajiya. Ni fa gaskiya idan abin nan ba zai yi ba kawai a bar shi. Dan da alama haƙon mu ba zai cimma ruwa ba. Ni wallahi na gaji." Tsaki Hajiya Turai ta ce, "Ni wallahi kina bani mamaki. Kuma kika ga ya fara gargaɗa sai ki ce wai ba zai yiwu ba. Kar fa ki manta haka muka sha baƙar wahala kafin mu ga bayan Nana Hafsat. To muka ga bayan uwa da ‘yarta ma, bare kuma wani Kabir. Kin ga dan Allah ki share wannan karayar. Ki ɗauko jarumtar ki azawa kanki. Dan fa karayar ki tana nuni da cewar kin rasa komai ne." Ajiyar zuciya Hajiya Jamila ta ja sannan ta ce, "Yanzu yaushe za mu je wajen matar?" "To kamar jibi dai haka," Hajiya Turai ta faɗa ta watsa ruwa a bakinta. Kawo Arɗo. Kallon Zara yake ido cikin ido ya ce, "Kai kaɗo, a hirɗarka da cewar kamanta garinku. Kana tunanin haka za mu zuba ido ka zauna a nan? To a'a, dole ne ka tafi garinku, mu je mu kai ka. Ta yaya hankali na zai kwanta alhalin nima uba ne, kuma na san tashin hankalin da iyaye ke shiga idan suka rasa ɗansu? To a'a." Sai har da ya zaro wa Zara idanu ya ce, "Za ka faɗa min garinku ko na tafi filin shikiya na kai shunanka?" Kuka Zara ta fashe da shi tana jin bai kamata ta koma gida ba, sai kawai ta kwanta akan kafaɗar Inna Wuro tana matsar hawaye. Hadiza.
Hawaye ta share ta ce, "Inna, ba ni da abincin da zan baki, sai dai idan wannan kwakin zan jiƙa miki." Wani ashar Inna Habiba ta jefa mata ta ce, "Shi ɗan tallan dan ubansa ya san ba zai iya ciyar da ke ba ya aure ki? Wani wannan auren wani irin gantalallen aure ne? To shi ma da iyayen nasa kwakin suke ci?" Ɗaga kai Hadiza ta yi da alamar tausayi ta ce, "Daman fa inna, ɗan talla ba wata sana'ar kirki ce da shi ba. Daman fa kin san facin tayu yake yi, sannan shi kansa baban nasa ƙusoshi yake siyarwa, kuma wallahi a hakan ma babansa ne ke ciyar da mu baki ɗaya. Idan ya samu ya ba mu mu ci, idan bai samu ba kuma mu sha ruwa mu kwanta. Ni dai wallahi baba ya cuce ni da ya aura min ɗan talle." Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Tsaki na Habiba ta ce, "Wallahi ba zan ci kwaki ba, ni dama tun can kin san kwaki ba shan sa nake yi ba. Kai, ni dai wannan gantalallen auren naki ya ishe ni, amma babu komai, ki kwantar da hankalinki, muna nan da ke zaki ji zuwa da dawowar." Haka dai Inna Habiba ta yi ta lallaɓa Hadiza har ta shiru, sannan ta zaro 5,000 a cikin kuɗin da Haula ta bata, ta tafi ta mata asiri da su, bata samu nasara ba, ta miƙa mata. Karɓa Hadiza ta yi da mamaki ta ce, "Inna, wannan kuɗin fa?" Ta yi baki Inna Habiba ta yi ta ce, "Waccan asararriyar yarinyar ce jiya ta zo gidan ta bani." Baki buɗe Hadiza ce, "Wace ce haka inna?" "Haula mana," Inna ta faɗa tana jin kunci a cikin ranta.